Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Wani ɗan Faransa ya daɓa ma wasu wani wato ɗan ƙasar Jamus wuƙa har lahira a birnin Paris na ƙasar Faransa, yayin da wasu biyu suka jikkata. Sai kuma ƙasar Isra'ila na ci gaba da biris da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke mata na tsagaita buɗe wuta a yankin Gaza. Ma'aikatar ministan cikin gidan Peru ta bayyana gudanar da kame-kame bayan faruwar wani hari da wasu mahara suka kai kan wani cibiyar haƙar zinare a wannan ƙasa. A yayin da yau ɗin nan ne aƙalla ɗaruruwan sojojin ƙasashen yankin gabashin Afirka suka fara ficewa daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, an fara da ƙasar Kenya. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A yau ɗin nan ne wazirin Jamus ko kuma wazirin Jamus Olaf Scholz ya bayyana cewa ya kaɗu sosai kwana guda bayan faruwar wani harin wuƙa da aka kai a dandalin dogon ƙarfen Tour Eiffel da ke tsakiyar birnin Paris, da ya haifar da mutuwar wani mai yawon buɗe ido ba Faranshe, wato Bajamushe, ɗan asalin ƙasar Philippines mai shekaru 23 a duniya, a yayin da maharin ya sake jikkata wasu mutane guda biyu kafin ya faɗa komar jami'an tsaro. A yau Lahadi kuma sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wutar da suke yi kan Gaza, musamman a yankin kudanci, duk kuwa da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na mai da wuƙaiƙai kubai domin kaucewa ci gaba da haifar da hasarar rayukan fararen hula, musamman mata da ƙananan yara, abin ya ci tura. Yanzu haka dai ana cikin halin rashin tabbas na sake samar da wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar gwagwarmayar neman 'yancin kan Falastinawa Hamas da sojojin na Isra'ila. Tun bayan kawo ƙarshen wa'adin yarjejeniya a ranar Juma'a 1 ga watan Disamba, Isra'ila ta kai hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar Falasɗinawa 250 a yayin da ta jikkata wasu 700. A jimilce tun barkewar yaƙi ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata, Falasɗinawa 15,400 ne suka rasa rayukansu, a yayin da Yahudawa 1,200 ƙungiyar Hamas ta kashe. Ma'aikatar ministan cikin gidan Peru ta bayyana kame-kame da suka biyo bayan wani harin da mahara suka kai a wata mahaƙar zinare da ke yankin arewacin ƙasar a yau Lahadi. Ofishin cikin gida ya bayyana kama mahara bakwai bayan faruwar ƙazamin harin da ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane tara, yayin da sama da 20 suka jikkata. Wani gungun tsegeru ne suka farwa kamfanin haƙar zinariya na Pedrosa da ke cikin lardin Pataz, inda suka yi ɗauki ba daɗi da jami'an tsaron wannan kamfani kafin su kashe shida daga cikinsu da kuma wasu leburori guda biyu ta hanyar jefa musu gurneki. Akalla mutane uku suka rasa rayukansu, wasu bakwai kuma suka jikkata a sanadiyar wata fashewar da ta wakana a yau a cikin wata jami'a da ke kudancin Philippines, yankin da ke da rudu sakamakon matsalar rashin tsaro da ke addabarsa. Fashewar ta faru ne a daidai lokacin da mabiya Katolika ke gudanar da atisaye a cikin wani ɗakin motsa jiki na jami'ar Mindanao da ke Marawi, babban garin musulmi da ke ƙasar ta Philippines. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. A yau ɗin nan dakarun rundunar wanzar da zaman lafiya na ƙasashen yankin gabashin Afirka ARC a wato 3 ga watan Disambar nan suka fara ficewa daga ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gungun farko da ke ɗauke da ɗaruruwan sojojin ƙasar Kenya ya fice daga Goma ne da misalin ƙarfe 5 asubahin yau bayan jigilarsu da wani jirgi ya yi daga Goman zuwa Nairobi. A ranar 24 ga watan Nuwambar da ya gabata ne, idan ba a manta ba, lokacin zaman taron ƙasashen yankin gabashin Afirka da ya gudana a Tanzania, ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayyana cewa ba za ta tsawaita wa'adin ci gaba da zaman dakarun ƙungiyar a cikin ƙasar ta ba a yayin yankin arewacin Kivu kenan, wa'adin da ke kawo ƙarshe a ranar 8 ga wannan wata na Disamba da muke ciki. Shugaban ƙasar Gine Biso Umaru Sissoco Embalo Ya danganta rikicin sojin da ya samu a ƙasarsa a matsayin yunkurin juyin mulki da zai fuskanci sakamako mai muni bayan ɓata kashin da aka yi a tsakanin wasu wato fanɗararrun sojoji da suka da kuma masu biyayya ga shugaban ƙasar, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar biyu daga cikin sojoji. Shugaba Embalo ya bayyana cewa yana Dubai ne a lokacin da yake halartar taron ɗumamar yanayi, dole ne kuma ya sa ya ci gaba da kasancewa a can sanadiyar yunkurin juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasarsa. Umaru Sissoco Embalo ya sanar da manema labarai cewa faruwar wannan al'amari fa baya ya tafiya haka sai tare da mummunan mataki. Ya ce akwai shaidu da dama da zai nuna wa 'yan jaridu cewa shirin na juyin mulki ne an tsara shi ne tun ranar 16 ga watan Nuwambar da ya gabata, a ranar da aka gudanar da bikin cika rundunar sojin ƙasar shekaru 50 da kafuwa. Daga ƙarshe dai ɓangare wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya jingina yaƙin neman zaɓensa na kwanaki 3 domin nuna alhini ga mutanen da suka rasa rayukansu a lokacin wani wato turmutsitsi da ya wakana a yaƙin neman zaɓensa na ranar Juma'a da ta gabata an baza gungu da ke cikin yankin Congo ta tsakiya. Lokaci ne da za mu gabatar muku da shirinmu na gaba.
Shirinmu Zagaye Duniya dai shiri ne da ke kawo muku bitar wasu muhimman batutuwa da suka faru a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Inda a makon da ke karewa wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka ɗauka hankalin al'umma dai akwai batun da ya shafi hallaka wasu masu sana'ar gawayi da 'yan Boko Haram suka yi a jihar Borno da ke tarayyar Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuwa wani batu da ya fi ɗaukar hankalin al'umma shine batun janye dokar da ta baiwa bakin haure dama domin yin tafiya ƙasashen ƙetare. Hakanan a makon da ke karewa ne dai aka faro taron sauyin yanayi na COP28. A makon da ke karewa ne dai rundunar sojojin saman Najeriya ta sanar da hallaka Abu Asad, wanda na hannun daman tsohon jagoran ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ne, a wani harin bama-bamai da ta kai wa mayaƙan a yankin Tagoshi da ke tsaunukan Mandara a jihar Borno. Al'ummar yankin dai sun bayyana cewar Abu Sa'ad na daga cikin kwamandojin Boko Haram da ke jagorantar kai musu hare-hare tare kuma da hana su yin harkokinsu na noma da kuma kasuwanci a yankin. Abubakar Muhammad wani mazaunin yankin ne kuma ga abin da ya shaida mana.
Gaskiya da muka ji labarin nan ba ƙaramin daɗi muka ji ba, don yana daga cikin abin da ya takura mana al'amura wani ɓangaren can gaba da ya biya tsaya. Sojojin sama gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, da amma a ce tun dama haka aka yi ma da mun samu sauyi wani abin da ke faruwa. Da shi da mutanen shi mun ji labarin cewa an kashe su da dama, dan ba dama ka bar gari da kilomita 1, duk inda ka tafi sai ka dawo hankalinka zai kwanta, an baka dawo ba dama hankali a tashe yake. Amma da muka ji labarin sojojin saman nan su sun kashe Abu Sa'ad nan ta ɓangaren saman dutsen nan, mutanen duk suna farin ciki.
To sai dai sa'o'i bayan faruwan hakan sai ga labarin da ya ɓulla wanda ke cewar mayaƙan Boko Haram sun hallaka wasu masu sana'ar gawayi su 11 a ƙaramar hukumar Dambuwa da ke jihar ta Borno, a daidai lokacin da ministoci da kuma hafsoshin tsaron Najeriya suka kawo wata ziyara domin ganewa idonsu yanayin da ake ciki a yaƙin ta'addanci da ake a shiya arewa maso gabashin ƙasar. Wakilin Bilyaminu Yusuf daga Maiduguri ne ya aiko mana da rahoton.
Mayakan na Boko Haram sun tara masu sana'ar gawayi ne wadda yawancinsu 'yan gudun hijira ne da ke neman abin da za su ci tare da ya musu yankan rago a ƙauyen Bale da ke kusa da garin Dambuwa. Tuni dai aka yi jana'izar mutane bakwai daga cikin waɗanda mayaƙan suka hallaka, inda ake shirin yi wa sauran jana'iza a nan gaba. Madu Muhammad wani mazaunin garin wannan yanki da al'amarin ya faru, kuma ga ƙarin bayanin da ya mun kamar haka.
Akwai wani kauye ana kiran shi Bale, ƙauyen Dambuwa kenan. Wallahi mutane masu sana'ar gawayi wannan 'yan ta'adda suka same su suka kakkashe su. Wato sun je sun tare hanyar da za su biyo su dawo gari kenan, sai su kai atakin nasu aka kakkashe su. Kusan mutane 18 muka rasa.
Wannan hari da mayaƙan na Boko Haram suka kai na zuwa ne daidai lokacin da ministan tsaro da manyan hafsoshin tsaro na Najeriya suka kawo ziyarar ganin da ido kan yadda ake gudanar da yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Baya ga ganawa da manyan kwamandodi da kuma dakarun sojojin Najeriya, ministocin sun ce gwamnati mai ci ta ƙudiri aniyar magance duk wani matsalan tsaro da ake fama da su ba a kawai wannan yanki ba har ma da sauran sassan Najeriya. Dangane da sabbin hare-hare da mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a wannan lokaci kuwa, Alhaji Muhammad Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ya ce domin duba yadda za a daƙile shi yasa ma suka kawo wannan ziyarar jihar Borno.
Yasa muka zo muka tattauna da waɗannan jami'an tsaro, kuma su yi mana bayani, kuma mun san abin da suke nema, kuma gwamnati za ta tanadar musu duk wani abu wanda za su shiga daji in Allah da su yaƙi wannan mutane.
Jama'a dai na fatan wannan ziyara zai haifar da matakin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Daga batun ta'addanci a Najeriya bari mu waiwayi tattalin arziki, inda a makon da ke karewa ne dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar dokokin ƙasar kasafin kuɗin ƙasar na shekara mai zuwa wanda ya kai naira tiriliyan 27 da rabi, wanda kuma ke kunshe da giɓin kusan naira tiriliyan 8, inda a cewar shugaban ƙasar zai ciwo bashi ne domin cike wancan gibi. Hakan da yana zuwa ne ƙasa da watanni 3 da ƙasar ta ciwo bashin dala Amurka biliyan 3, batun da ya sanya shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya ja kunnen shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka kan ciwo irin wannan bashi. Wakilinmu na Abuja Muhammad Kabir Yusuf ne ya aiko mana da rahoto.
An aggregate expenditure of 27.5 trillion naira is proposed in 2024.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan a yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024. Sai dai shugaban bai ɓoye ba, ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta ciwo bashin kuɗi har naira tiriliyan 7.83, tun da masanin tattalin arzikin ƙasa Abubakar Aliyu ke cewa.
Ba sa so su rage irin kayan alatun da suke tafiye da shi da irin kuɗaɗen da suke kashewa tafiyar da gwamnati da wajen sayan motoci da sauransu. Saboda haka 'yan Najeriya yanzu an shiga tsaka mai wuya ne.
Cewar Auwal Musa Rafsanjani, daraktan ƙungiyar CISLAC mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan yunkuri ne na jefa 'yan Najeriya cikin halin ni'yasu.
Bai dace a ce an yi wannan tafkeken kasafin kuɗi ba wanda babu kuɗaɗen nan a ƙasa, dole sai an je an aro, kuma aka aro kuɗaɗen nan kawai cinye su ake, ba aiki ake yi da sunan yadda aka karɓi kuɗaɗen nan ba.
Su masu 'yan ƙasar irin su Muniru Muhammad da nuna rashin goyon bayan suka yi da lamarin.
Mutane suna cikin wani hali, wannan kuɗi ni da za su yi adalci ne da ma'aikata da wanda suke aiki da wanda ba su aiki da ya rarraba ma gajiyayyu, amma don Allah da Annabi, me amfanin karɓo bashi nan?
Kasafin kuɗin shekara mai kamawa dai, a cewar shugaban ƙasar, zai mai da hankalinsa ne wajen harkar tsaro, samar da aikin yi, kuma yaƙi da fatara da talauci.
Duk dai daga Najeriya, a makon da ke karewa ne da ƙungiyar CISLAC da ke bin diddigin ayyukan majalisa wajen yaƙi da rashawa ta gudanar da wani taro na ƙarawa juna sani a birnin Legas dangane da ƙoƙarin samar da sauye-sauye a harkokin zaɓen Najeriya da kuma kyautata nagarta a ɓangaren shari'un bayan zaɓe. Comrade Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar ta CISLAC da ya jagoranci taron, ya bayyana muhimmancinsa a tattaunawarsa da Ahmad Abba.
To, makasudin wannan taro shine don mu tattauna da ƙwararru da masu ruwa a tsaka don a duba irin yadda aka gudanar da zaɓen da wakana da kuma shari'o'in da ake yi, wanda da dama 'yan Najeriya suna ga cewa akwai rashin gaskiya da adalci a cikin shi, musamman aka lura da irin yadda aka tafka shari'ar jihar Kano, wanda jama'a da dama suna ga cewa ba a yi adalci ba, ba a yi gaskiya ba. Ina ɗaya daga cikin abin da muke tsoro kai kawo wato ta da hankali a ƙasa, kuma kar ya zamanto hukumar shari'a an mai da ita kawai wata dama ta wasu 'yan siyasa da za su ringa amfani da ita su ringa ba da kuɗi don su murkuɗe zaɓe ko kuma nasarar zaɓe. Bayan jihar Kano akwai jihar Zamfara ita ma da take fuskantar barazana, haka na jihar Plateau, haka na jihar Kaduna, su ma akwai wannan irin korafin cewa ba a yi shari'a gaskiya da adalci ba. Saboda haka muna so mu tabbatar da kan cewa alkalai da kotuna ba amfani da su don kwacewa waɗanda suka ci zaɓe fi sabilillahi a Najeriya ba.
Comrade, idan ɓera fana da sata, daddawa ma na da wari. Ba ka gani waɗannan jam'iyyu suke ba da dama kan halin da ake gani a kotuna yanzu haka?
Kiran da muke wa jam'iyyu dai su ne dole ne su bi doka, su bi tsari na wato tsarin dokokinsu da su da kansu suke da shi. Yawanci jam'iyyun nan ba sa bin tsarin da suka ma kafa nasu da kansu. Jam'iyyu dole ne ya zamanto cewa ba wai kawai suna nan ne lokacin zaɓe ba, a'a, har bayan lokacin zaɓe ya dace a ce jam'iyyu suna nan suna kawo tsare-tsare, suna nuna wa ƙasa, 'yan ƙasa cewa inda su aka zaɓa da za su kawo wannan, da za su kawo wancan, don a inganta rayuwar jama'a.
Duk da cewa wannan zargi ne, idan haka ɗin ta tabbata, mai zai zama makomar demokradiyyar Najeriya?
To, hakika kam akwai haɗari, saboda 'yan Najeriya sun fara ma nuna kamar ba sa ma sha'awar ma demokuraɗiyyar, tunda abin da suka zaɓa daban abin da ake faɗe cewa an aiwatar. Na biyu, 'yan Najeriya suna nuna cewa ba za su iya ci gaba da yadda ake siyan mulki ko kuma zaɓe ba. Saboda haka akwai barazana ga demokuraɗiyya a Najeriya in har aka ci gaba da irin wannan rashin adalcin da ƙwace zaɓe ta hannun kotuna da alƙalai.
Daga Najeriya bari mu leƙa makwabciyarta jamhuriyar Nijar, Inda a makon da ke karewa ne dai gwamnatin riƙon ƙwaryar sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta soke dokar da ta haramta safarar bakin haure daga cikin ƙasar bayan shafa shekaru 8 tana aiki. Wannan dai na zuwa ne yayin da dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin sojojin da suka karɓa mulki da kuma ƙungiyar EU. Murtala Adamu ya kawo mana rahoton nan.
Doka ce mai cike da cece-kuce wacce ta yi tashan suka daga ƙungiyoyin fararen hula a ciki da wajen ƙasar, har ma suka shiga da ƙarar gwamnatin Nijar a gaban kotun ƙasa da ƙasa da ke kare haƙƙin bil'adama. Sanusi Muhammad, ɗan gwagwarmayar farar hula MPCR.
Ƙasar Nijar tirsasa mata ne aka yi, ala tilasta ɗauki wannan doka. Bayan ta ɗauke ta, mun ga wannan doka irin illar da ta haddasa game da 'yancin ɗan adam.
Sama da mutum 6,000 a jihar Agadas kaɗai dokar ta jefa a cikin mawuyacin halin rayuwa ba tare da yin la'akari da dubin asarar da ta haifar wa jihar, in ji Abdurrahman, wani mai sana'a safarar bakin haure.
Abin ya kai wajen mutum 6,000, an kame mutane motocinsu. Ka gani, a fannin kasuwa suna samun amfani. Meri tana samun a sati tana samun fiye da miliyan 10. Bankoki suna samun, mutane sun sha wahala, mutane sun yi asara.
Shekaru 8 da dokar ta shafe tana aiki, an samu ragowar kwararar bakin haure da kusan kashi 70 daga 100. Amadu Umaru na ƙungiyar kare haƙƙin bakin haure na ganin akwai yiwuwa samun sauyi abin da zai iya janyo take haƙoƙin bakin.
Kamar su Libi, hankalinsu su ma ba kwance beki. Muna tsoro kamar zuwan su can ana sa su cikin gidan bashi, gidan kaso, kamar cin zarafin ɗan adam. Ta Alije kamar ƙasa ce wadda ya can fil azulma ba barin mutane ba take shiga in dai ba cikin ƙa'ida suke ba.
To sai dai a wani matakin martani da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ta mayar bayan ɗaukar wancan mataki da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi, ta ce akwai babban barazana domin kuwa ɗaukan wancan mataki zai iya sanya bakin haure su ƙara kwarara zuwa ƙasashenta. Ylva Johansson ita ce shugabar kula da harkokin ƙetare na ƙungiyar EU, ga kuma abin da take cewa.
I'm very concerned about the situation now.
Na damu da halin da ake ciki a yanzu. Akwai babbar barazanar cewa wannan matakin zai haifar da sabbin mace-mace a Sahara, kuma wannan shine abin da ya fi tayar da hankali. Sannan har ila yau, hakan na nufin cewa za a sake samun dandazon mutanen da ke yunkurin shiga Libya. Sannan wataƙila daga nan su yi ƙoƙarin tsallakawa ta tekun Bahar Rum zuwa nahiyar Turai. Amma duk da haka, ceton rayuka shine abin da ya fi muhimmanci.
Yanzu kuma sai Saliyo. Inda a makon da ke karewa ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari rumbun aje makamai na sojojin Saliyo da ke babban birnin ƙasar Freetown da wani gidan yari da kuma caji ofis ɗin 'yan sanda, wanda ya jawo musayar wuta tsakanin jami'an tsaron ƙasar da kuma 'yan bindigar. Sojoji 13 ne dai suka mutu sakamakon wannan rikici, kamar yadda kuka ji tare da Michael Kuduson.
Kakakin rundunar sojin ƙasar, Kanar Isa Bangura, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a Litinin ɗin nan, ya ce an ƙaddamar da farautar dukkanin waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika. Ya ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa masu hannu a wannan tashin hankali sun haɗa da sojojin da ke aiki yanzu da ma waɗanda suka yi barabus. Tun da farko a ranar Lahadi, wasu mutane ɗauke da makamai suka kutsa barikin soji da zummar kaiwa ga inda ake ajiyar makamai, lamarin da ya haddasa ba ta kashi tsakanin su da dakarun ƙasar. A jawabin da shugaban ƙasar Julius Maada Bio ya gabatar a game da harin, ya ce tuni aka kama kaso mai yawa na mutanen da suka kitsa hare-haren, kuma tuni hankula suka kwanta bayan kawar da duk wata fargaba. A safiyar Litinin nan gwamnatin Saliyo ta sanar da daidaituwar al'amura a babban birnin ƙasar Freetown bayan harin da aka kai, tana mai bayyana sassauta dokar hana fita da aka sanya a ƙasar.
A Sudan kuwa, shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ne ya gana da ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka game da rikicin da ƙasar ke fama da shi. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin makon da ya gabata ne shugaba Abdul Fattah al-Burhan ya ziyarci ƙasar Djibouti, inda ya haɗu da shugaban ƙasar, wanda shine shugaban ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka, Ismail Omar Guelleh, da sauran jami'an ƙungiyar. Kana akan hanyarsa ta komawa Sudan ya yada zango a birnin Asmara, inda ya gana da shugaban Eritrea Isaias Afwerki. Biyo bayan ganawar sirri da suka yi da Alburhan, shugaban na Djibouti ya ce sun yi nazari akan hanyoyin lalubo maslaha a game da rikicin Sudan, yana mai jaddada buƙatar tsagaita wuta, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Djibouti ya rawaito. Wannan ganawa ta Djibouti ta biyo bayan wata irinta da Alburhan ya yi da shugaban Kenya William Ruto, wanda ke jagorancin kwamitin da ke neman hanyoyin warware rikicin Sudan.
A ranar 15 ga watan Afrilu rikici ya tashi a Sudan tsakanin rundunar sojin ƙasar da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, rikicin da ƙasashen Sudan da Amurka suka yi ƙoƙarin warwarewa amma ya ci tura.
To yanzu ko bari mu juya akalan shirin ɓangaren sauyin yanayi. A makon nan da ke karewa ne da aka buɗe taron duniya na sauyin yanayi wato COP28 a Dubai, inda shugabannin ƙasashe da ke halartar taron suka cimma yarjejeniyar kafa asusu na musamman da manyan ƙasashen duniya za su rinka zuba kuɗaɗe da za a dinga tallafawa ƙananan ƙasashe da ke shan raɗaɗin sauyin yanayi. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana wannan rahoto.
Yayin buɗe wannan taro, shugaban COP28.